أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan kaset zan yi ɗan jawabi kaɗan akan wani abu mai ban mamaki wanda ya faru jiya a ɗakin Ka'aba, inda aka gwada mana a cikin Twitter, wanda suka je Makka shekaru kamar 2.5 da suka wuce da umura, ba shakka sun ga wannan abu. Shine wani shinge na ƙarafe wanda aka sa tsakanin ɗakin Ka'aba da mutane suna ɗawafi bayansa ba cikinsa ba, kuma an hana wanda ke iya taɓa Hijirar Aswad taɓa shi. To, ‘yan uwana musulmi, don Allah mu bar jayayya. Wanda aka ce bai sani ba, bai sani ba, to ya ɗauka bai sani ba. Amma kai ka ga abin da ya kama lalle ne akan shari'a, farilla ne ka yi magana kuma ka hana shi, ba ka yi magana a kan shi ba. To wannan shi ne ya fi muni kuma ya fi azaba wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma in an ce kai jahili ne, to ka gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana so ne ka tashi ka farka. Idan ka ji wannan magana, ba wanda ya ce ka yarda da ita, amma abin da ya kamata ka ɗauki littafin ka ka diba ka cewa shin wannan magana gaskiya ce ko ba gaskiya ce ba. Jama'a musulmi, na sha karantawa cewa wanda bai yi karatu ba fa, idan ya yi aiki, aikin banza ne, sai ya karanta da kanshi ya tabbata wannan abin gaskiya ne. To, babban minista mai kula da ɗakin Ka'aba ya sa an cire wannan ginshiƙi ɗin. Lokacin da na fara ganin wannan ginshiƙi ɗin, na yi magana, na rubuta, na ce ina dalilin sa wannan ginshiƙin? Me yasa mutane suke, sojoji suke tsayawa, 'yan tsaro tsakanin Ka'aba da masu ɗawafi? Me yasa ran Juma'a za ka ga cewa wai 'yan tsaro sun tsaya, ko kuma ka duk lokacin da ake sallah akwai 'yan tsaro sun tsaya, su ba su yin sallai, ba su bin liman a ɗakin Ka'aba, masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina dalili? So kun gani kenan mun rabu kishi biyu. Akwai masu ilimi kuma suna aiki da iliminsu. Akwai masu ilimi ba su aiki da ilimin nasu. Akwai waɗanda ba su sani ba. Da mutum ya ce jahili, a ya zama sai a kare kai, ba a kare ka. A'a, sai a kare wanda bai san abun ba. Yanzu idan na ce duk malaman da suka je, duk wani musulmi wanda ya je Makka shekaru 2.5 da suka huce jahili ne, me za a ce mani? Wani wane ne ni? To amma na ga abu, na yi magana akan abin da sunna ta ce. In ka gani ka yi magana, zuciyarka ta ƙi, in kana da iko ka canza. To ashe kenan ina ilimin su ma kansu Larabawan? Yan uwana musulmi, ba ku da gaskiya. Kun san masu arziki, kuna bin su da saboda za su ba ku duniya. To mu kuma muna da arzikin ranar tashin kiyama. Ba ku san mu ba, ba ku bin mu. To fa sawfa ta'lamuna. Wallahi ba da daɗewa ba za ku san mai gaskiya, za ku san wani mai ƙarya. Amma kuna ganin gaskiyar kun ƙi, ina gaya muku. To ku bi sannu. Ku gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala idan ana gaya muku gaskiya. To amma kada ku amfani da wannan gaskiyar sai kun tabbata cewa gaskiya ne shi wannan wanda ya gaya muku gaskiya ne ya gaya muku. Dan saboda akwai malamai masu jin tsoron Allah. Assalamu alaikum.